Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa ina Nijar, da fatan kowa lafiya. To masha Allah, ina muku fata alkhairi kamar yadda nake kaina. To mutane da dama sun turo min wannan image na ministre des Affaires étrangères na Mali, Burkina, Niger. Wato suna cewa mene ɗan Afirka, menene zancen ya zamanto an ce minista uku za su haɗu a babban na ganin Bamako ne. A cikin babban birnin Mali, Bamako kenan. Mutane su aza magana kuɗi ce ko me? A to mun dai mu ga magana kuɗi a ciki ba, amma menene aka tattauna? Aka ce le ministre des Affaires étrangères du Mali, Burkina et Niger sont réunis à Bamako pour renforcer la coopération de l'AES. Tous veulent mieux travailler ensemble en diplomatie sécuritaire. Sun ƙara haɗuwa ne saboda me? Don su tsaro da za su tafiyar da harkar diplomasi su gaba da abin ga harkar sécurité da harkar kuma ci gaban ƙasashen uku. Aka ce défendre la souveraineté de leur pays. Aka ce za su abin ga kare wato incin kansu, mutuncin ƙasashen su da sauransu kuwa. Aka ce lutter contre attaque terroriste et les tentatives de déstabilisation. Za su tattauna kuma ta yadda za su ƙara kare kansu takan ya zamanto wannan attaque na 'yan ta'adda da ya zamanto da masu za su kare kansu da ya zamanto mutane masu cewa za su wace wannan ƙasashen uku. Aka ce préparation d'un nouveau accord pour rendre AES plus fort. Wannan shiri ne wanda suke yi don su ƙara ƙarfafa tafiyar na AES. To shi mu ci alhamdulillah. Wannan réunion ne mai ƙarfi wanda kamar aka ce idan kaka abokin gaba yana hare-haren ka ta kowane fanni ko mene na harkar economy ko tana ci gaba ko ba za ta ci gaba, ko tana ci gaba, za a ƙara zama ne wajen tsaro ne, wajen ci gaba ne, wajen harkar inci ne, wajen tsaro kuma shi a ƙara fitowa da wasu fasahohi wanda su za su ƙara kuma wannan ci gaba, su ƙara kuma ƙara ƙarfafa shi. Allah ya datar da mu insha Allah. Magana kuɗin da har yanzu bata zo ba insha Allah. Eh, kun san kuɗi su ne zamanto ƙashin wannan tafiya. Eh, kuɗin su kan kansu su wannan shugabannin suna mararin su garza su hito wa'annan kuɗin nasu, saboda kuɗin su ne ƙashin wannan tafiya. Wannan tafiya da kuke gani, na farko abin da zai kawo da wannan abin gaba ɗaya a cikin Sahel shine sha akwai kuɗi a cikin wannan abu. Eh, akwai kuɗi a cikin wannan abu. Wato su kuɗi da su aka lasa suka samu suka fito, kun ga harka zamanto da matsala ta kusan talaka ta wajen harka suna su na kansu na harka na abin ga finance su duk su kan za su ji daɗi kenan. Kenan ya zamanto abu ne zama mai muhimmanci wanda su ma suna nan suna duwar za su yi su wannan babban shiri. Inda saboda kun san matsalar kuɗi, har kuɗi girma gare ta, dole shi da babban shiri. Allah shi datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa na Nijar, da fatan kowa lafiya. To masha Allah, ina muku fata alkhairi kamar da nake kaina. To da Allah ya san ku mini share wannan bidiyon sosai sosai saboda shi ta yi ga yan uwa yan Nijar. Wannan labarin shi ne ga zamanto shi na yawo, ya zamanto yan Nijar suna cewa turawan nan sun addabe su, menene da sauransu. C'est vrai. A taƙaice abin da ya zamanto aka ce kamfanoni na Amurka na nuna sha'awar zuba jari fannin ma'adinai a Nijar. Eh, ina son mutanen su gane cewa kamar 'yan kasuwa daban kuma gwamnati daban. Ismu gane. Kamar yanzu ka ɗauka Nijar, yanzu kun ga duk wanda zamanto Nijar da gwamnatoci yanzu kamar a ce wanda zamanto gwamnatin CNSP ba su satan da su. To amma 'yan kasuwa suna satan da na Nijar, suna satan da gwamnatin da zamanto namu na Nijar ba su satan da su a can ƙasashen waje. Kun gani ko? To kamar haka ne, 'yan kasuwa daban, harkar gwamnati daban, harkar politiki daban, kun gane. Kuma har ma politiki inda kanta. Turawan nan idan da zamanto mu a Nijar suna zamanto suna bin ka'idodi, ya zamanto muna da shugabanni wanda zamanto suna da ilimin da zamanto za su tahiya da zamanto tare da turawan yadda za su zuba hannun jarin turawan su amfana, mu mu amfana. Wallahi da Nijar ta huce nan. Est-ce gane? To saboda duk yawancin coopération da ake yi, Nijar ba ta da komai ciki. Surtout ya mu ce talaka ba mu da komai ciki, tunda dai su shugabanni suna jin daɗi. Eh, est-ce gane? A taƙaice kenan kamar an ga ce 'yan kasuwa kenan, aka ce kamfanoni kenan, ba ma ana ganin gwamnati ba. An ga ce kamfanoni ko gwamnatin da kanta in ta ce za ta dawo ta America ta zuba hannun jari a Nijar, Nijar tana prêt. France ma da kun gani ta zuba hannun jari a Nijar, Nijar tana prêt ta yi wannan coopération. Est-ce gane?
Ana iya kasuwanci da maƙiyi, amma ba a yarda da maƙiyi. Sun gane? Kuma ba a ɗaukar reni da maƙiyi. Yanzu kun ga Iran da ita da Isra'il, akwai 'yan kutan da zamanto, akwai ma wani bidiyo na ga wani bidiyo shi na wuri cewa ga su nan za a samu in ba manta ba, inda zamanto 'yan Iran sun kama sojan abin gwamnati sun kama hara na Isra'ila, suna nan suna ba su magani, suna ba su abin ganga, suna ba su abinci suna ci. Sun gane? Harka da ake ta ilimi kuwa, to ta à travers wannan, ba ku san sojin da zamanto na Isra'ila wanda musulunta ba. Su Yahudawa sun san menene musulunci. Munahuci ne zamanto bayan su gare su suke sa su tsaron musulmai. Munahuci ne gare su, wannan Allah halicce da su. Sun gane? Saboda me? Manzo sallallahu alaihi wasallam bai hito a cikin su ba. Kawai shi ne. Yanzu 'yan Iran suna wanda su zana su kai ma kamun hara Isra'il, shi suna ba su magani, suna musu magani, suna ba su abinci, kuma suna sa cikin gidan kwaso, wato gidan kwason da zamanto bai da mace. Kuma kenan siyasa ce. Kuma à travers wannan da abun da sun kai he marché, aka samu zamanto yawancin su suna ta musulunta. Kuma yawancin shi a sike su, idan aka sike su ko ba su musulunta, sai sanar ya tabbatar cewa musulmai ta da Iran ba 'yan ta'adda ba ne. Sun gane? Sai su kwamace masu aje makamai. Haka haka Iran tana nan ta yi musu haka. To kuma hakan ne, in muka dawo gida a Afirka ne zamanto in mun ga wai wata gwamnati ta samu matsala da wata, shi ga 'yan ƙasa sun saka cikin lamarin. A Afirka ne kaɗai aka ga wannan. Kuma ga gwamnati in ta samu matsala da wata gwamnati ta maƙwabciya, tsakanin gwamnati harka abin ga kasuwanci da gwamnati da gwamnati, shi kasuwanci tsaya. Pourtant a Afirka na ɗaya ake wannan abu. Turawa in suna yaƙi na bama bamai ma ba su tsaye da harkar kasuwanci. Harkar kasuwanci mai shi ta aka gehe. Ku ɗauki, ku yi example da harkar America da Shin. Ba su ga maciji. America ita ke ba abin ga Japan kayan yaƙi don ta halbi Shin, kuma tana nan tana yaƙi da Shin. To amma me yasa? Ita ko Shin ta san da ce America take bata. To amma akwai Shin babbar alaƙa kasuwanci, client na farko na Shin America ce. 'Yan ƙasa America wato waɗanda ake cewa za su zuba suna sha'awa in dai batun ya tabbata. Kasuwan ƙasar America su yawancin su su ne ma client 'yan Shinuwa. Kun gani ko? Har kasuwanci ba a taɓa ta. Har ka zamanto yaƙi ko suke ba su taɓa. An ga mu na Afirka sun cakula mana tunani zamanto ba ma yaƙi muke zamanto da ƙasashe dai mu suna kama 'yan ta'adda, amma ga hannun zamanto shugaban nan ba su ma ga mace. Suna ne. Wannan ko wannan har kamfanoni ya haishi zaka su ce mana suna mana kyautar polio, ko ce sun kawo takin zamani, ko ce za su gina masallatai, ko za su gina mana menene ruwan sha da sauransu. In a zuba mana, in suna zuba hannun jari cikin harkokin kamfanonin mu, mun ci gaba sosai. Ƙarshe na America ta haiko duk duniya, ta haiko kowace ƙasa bashi. Ku dai ku tambaya ku sha. Saboda me? Manyan manyan masu kuɗi ne ke zuwa America su yi investi. Suna ne. Wannan da ake ce ma wanda ya zama to ya kowa kuɗi a America, wanda aka ce abin ga Elon Musk, Elon Musk ɗin aka ce ba ɗan America ne ba, ɗan kasuwa ne, amma shi zuba hannun jari a America. To kamar hakan ne aka ce, kun gane ko? In suka zaka suna zuba hannun jari, déjà ma irin wannan coopération na mu Niger muke so. Shine muke jima muna akan shi muke. Ku zo ku zuba hannun jari, ku ɗebi naku, ku ɗebi namu. Ba ga shi ana gina uranium ba, ba ga shi ana gina zinariya ba, ba ga shi ana gina sauran abin ba. Kun gani ko? Wanda ya zama to suna wani aiki ko harka ce zama to aka coopération. Mu mu har sarrafa namu uranium ba. Amma kun ga dole ne zamanto mu bi masu sayan shi a sarrafa da mu kuwa. Yau America ta ce tana son uranium, Niger za ta zuba zamanto hannun jari mai kauri. Niger za ta amince. France ma za ta ce za ta zuba hannun jari da zamanto Niger da duk duniya ke sai wani aka sani. Niger za ta ce mata ta gina ta zuba. Adadin ya zamanto kamar abin da aka cuce mu a da, kun gane, kamar ba a barin ma mu mu sai da abin mu ne. Wasu ne kun gane ba. Shi a ce ba a barin mu sai da abin mu koko shi a ce ba a barin mu kayyade cewa ton nawa aka hita da su. Ba mu da hujjar mu sani. Kuma kuɗin da za a sai kasuwa mu tallata za a yi muna. To ta za a kai wanda zamanto ma'adanan ka ce shi tashi ma talla. Kuma yanzu zaka abin da gara shi ne shi ba ta za ka ci gaba. Ta za ka ci gaba. Akwai ƙasashen Afirka da dama zamanto da demokradiyya su ke, amma sun ci gaba, me yasa? Saboda su shugaban nan su musu rada. In kuka ɗauki ƙasashen Magariban ga na Laraba ga, in kuka ɗauki Morocco, Egypt da sauransu da sauransu. Ba ga sun ci gaba. To saboda su Laraba nan su ba su yarda da walakanci. Balarabe shi ya game kai a cuci baƙi, amma shi da Bature kuma ga maciji, bai yarda Bature shi mashi mulkin mallaka. Sun gane? Allah shi datar da mu. Kuma Allah Ubangiji ya ba ƙasashen mu zaman lahiya. Allah shi kawo mana baki ɗaya, Allah shi kawo mana ci gaba ƙasashen mu.
Daina yawon kwaro a cikin ƙasashen mutane ana kiran mu da 'yan bara, babu komi ƙasashen mu da sauransu. Abin yana mana ciwo sosai. Shi ne duk ke jawo muna wannan bidiyo, muna wannan surutu a cikin asaman social media. Saboda ɗan Nijeriya aka ce mishi ga wani inci ya samu, shi ya zaburo, shi na tamma shi ke ya zama to wannan shiga waje sai kusa shi. Haka ne. Shi ga ɗan Nijar kowa ya zama to ɗan gwagwarmaya. Waɗanda sun ka iya da ba su iya ba sun zama to saboda ne mun jima cikin baƙin ciki ne kuwa. Iswa ne muna cikin wahala ne, sai sa gani dole ne mu hito mu ci abin da muka sani, abin da muka daidai da inda mu daidai ba. Haka ne. Saboda muna kwaɗai, kwaɗai ne muke na ci gaba, saboda muna gani a cikin ƙasashen waje da muke ciki. Allah ya datar da mu.